Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kausar kashi na 11. A gaskiya ina matuƙar sha'awar tsarin rayuwar dakta, mutum ne mai sassauƙar rayuwa da rashin hayaniya. Komai cikin ilimi yake yin sa, don haka ne nake tunanin rayuwar aurenmu za ta fi tafiya yadda nake so. Kwanan Sadiq 2 a wajena ya zo ya ɗauke shi, ni da Hajiya muka haɗa mashi tsaraba niƙi-niƙi. Na nashi da na Hajiyar dakta. Da daddare ya zo ya ɗauke shi suka tafi. Na dawo makaranta ranar wata Lahadi, na cimma Hauwa'u ta zo yi min kwana 2, da yake ta ƙare SSCE ɗinta. Ba ƙaramin jin daɗin zuwan ta na yi ba, abinki da ɗan uwa ba ta da aiki sai renon Fati. Ta same ni da daddare cikin sirri take gaya mani babanta ya dage ta ci gaba da karatu bayan ita kuma aure take son a yi mata. Na ce da ita daɗi yana da gaskiya Hawwa'u, ba kya ganin yadda auren zamanin nan ya zama ne? Yana so ya gina maki rayuwa mai inganci ne fiye da a mai da ke bazawara da ƙuruciyarki. Dan sakin yanzu mazan sun ɗauke shi ba a bakin komi ba. Masu karatun ma ya suka ƙare balle yara sabon jini irin ku. Hawwa'u ta ce, ba na tunanin Yusuf zai kasance daga cikin irin waɗannan mazan yaya Kausar. Wallahi ya san abin da yake yi, kuma ɗan babban gida ne. Ya yi min alƙawarin bari na in yi karatun har sai na ce ya ishe ni, amma bayan mun yi aure. Na ce kin tabbata zai bar kin Hawwa'u? A ina yake kuma yaro ne ko babba ne? Ta ce yaro ne sabon jini bai fi 20 27 ba, a Kaduna yake aiki da matatar mai Petroleum Refinery. Ni dai wallahi ina son shi sosai, na taho wajen ki ne don in nemi shawara yaya Kausar, dan momi ma ko zancen ba ta son in yi mata. Wai na yi ƙanƙanta, shin ana ƙanƙanta da aure ne? Na ce ina laifinsu? Suna son gina miki rayuwa ne, ya yi haƙuri ya ƙara miki lokaci, at least ki fara kammala ko da level 1 ne. Ta ce na yarda da shawararki kuma zan wa Yusuf bayani, kin san kuwa kullum sai na yi mishi zancen ki. Zance na kamar yaya? Nakan ce mishi wata sista na ce wallahi one year of marriage ɗinta mijinta ya rasu ya barta da baby, a kullum ina tausaya mata. Na ce ni ma ina tausaya wa kaina Hauwa'u, amma da na yi haƙuri gashi Allah ya kawo min makwafinsa, duk da na san ba zai taɓa maye gurbin Sagir a zuciyata ba. Sai dai ya kwatanta, amma an ce rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Ta ce ina ma na san ki lokacin da kuke tare da Sagir. Ne murmushi, moment ɗin na dawo min fresh kamar ya shiga cikin asibiti ne zai je ya dawo. Hankali na tashi ƙwarai ainun, sai da na dangana da kuka sannan na ji sassaucin zuciyata. Hawwa'u ta ce da na sani da ban yi miki maganar ba. Ita ma sai hawaye. Fatima ta shigo ta kama hannuwana tana ja wai uncle Diddi, wato uncle ya zo. Nan na duba wayata, ashe yana ta kira ba mu ji ba. Daga ni har Hawwa'u na gyara fuskata na zizira kwalli don kar ya gane na yi kuka, amma sai da ya gane din ya ce idan ke matar mamaci ce, ni ma mijin marigayiya ne, da haka hakan ba zai dame ni ba a yanzu Kausar, amma muddin muka yi aure ni ma za ki dulmiya ni cikin damuwa. Bai jima ba ya tafi, dama ya zo kawo min wani littafi ne, tunda kuma I'm not in the mood, ya san ko ya tsaya a hirar ba za ta yi armashi ba. Hawwa'u ta koma da sati 2 yaya Hajara ta yi min waya take sanar da ni an kawo kuɗin aurenta daga gidan su Yusuf, kuma daɗin ta ya karɓa, amma biki sai ta ƙare level 1. Nan take na kira Hawwa'u muka yi ta murna, ta kuma haɗa ni da Yusuf ɗin muka gaisa. Na ce da ita kuma kin ga lokacin tunda na ƙare karatu na sai mu sha biki. Ta ce biyu za a haɗa dukkan mu. Na murmushi dan ni yanzu na fara tunanin har sai na ƙare NYSC ma. Muna falo ni da Hajiya tana karatu da medicated glass ɗinta cikin littafin Ahalari, ni kuma ina nazarin takardun karatuna. Aka sanar da ni ina da baƙo, wai ɗan uwana ne daga Abuja. Na sa lulluɓi na fita. Na sha mamaki da na ga Sale ɗan Inna Laminde. A hannun shi jakar bakko ce tab da tsarabar su gujiya, daddawa, aya, ƙwan zabi da sauransu. Ya ce duk a kawo min, in ji Inna, kuma tana gaishe ni. Mun daɗe muna hira a ɗakin baƙi. Na shiga cikin gida na samo mishi abinci ya ci, muka ci gaba da hira. Sai goshin magariba muka yi sallama ya juya bayan na bashi kuɗin mota. Mun yi waya da mami a ranar take sanar da ni ta koma karatu a jami'ar Chicago. Sannan su Muslim duk sun yi nisa da karatu. Mukulis ya ƙare karatun shi yana tare da su. Na yi mata murna sosai for the achievement ɗin da suke ta samu a rayuwa. Sai dai ko da wasa ba ma yin zancen MK daga ni har mami, na rasa dalili. To sai kuma ga bikin ba mu shaidar karatu ya matsu. Dole Hajiya ta aika ma ya Hajara, Baba Lawal da Inna Laminde da iyalinta duk sun hallara a gidan Justice, ana gobe za a gudanar da taron.
In son samu ne dole su Mami su halarta. Ni dai da kaina na ƙi in sanarwa Mami, dan na san muddin Mami ta ji dole su rankayo gaba ɗayansu. Tunda na samu na yakice MK daga zuciyata, bana marmarin duk wata hanya da za ta haɗa ni da shi. Ko da a mafarki ne, sai dai shi ma kamar ya san ra'ayina. A cikin satin Mami da yara ne suka taho, har da Mukulis. Take gaya min in yi haƙuri da rashin zuwan Daddy, yana New York ɗin shi bai taho ba. Sakamakon ayyukan ofis da suka yi mishi yawa, amma yana yi mani murna da gidan Allah ya sa rai aka yi wa. Ta kawo wani ɗan kit ta bani, gift ne in ji shi, yar akwatin samfurin polo. Ba komai ba ne a ciki face biro, agogon hannu, nail cutter da ink da za a ɗura biron in ya ƙare. Duka design ɗin polo. Wata kyautar sai manya, na faɗa cikin zuciyata. Idan kin ga dalolin da aka narka wajen sayan wannan tarkacen banzan sai ki riƙe baki. Su Huda duk sun zama 'yan mata, su Musulun an zama samari, 'ya'yan Mu'azzam Kanti waɗanda ba ɗaya suke da sauran 'ya'ya ba. Wurin ilimi, nutsuwa da kyawun sura. A ranar da suka iso ne su Hawwa'u ma suka iso. Gidan Hajiya ya zama ba masa katsinke. Mami ta ƙara kyau da gogewa, alamun komai na rayuwa zamzam. Hajiya ke bata labarin Dr. Habib don ita bata san wai MK ya so ni a baya ba. Yo, wani mai hankali ne ma zai yi wannan tunanin? Sai mu dabbobi, ni da MK. Marasa hankali, marasa sanin ya kamata. Kuma dai menene, ni dai alhamdulillah tunda Allah ya kawo min miji daidai ni, daidai da rayuwata, wanda zai riƙe ni da mutunci har illa ma sha Allahu. Filin Convocation Square da ke cikin Jami'ar Bayero da cike yake da motoci na zamani manya da ƙanana. Su Dr. Habib na gefe suna kaiwa da kawowa kafin a fara taron. Taron da ya haɗa har da shugaban ƙasa da ministoci da ilimi da waɗanda ba na ilimi ba. Ni ce mutum ta farko da aka kira a tsangayar mu, kuma ni kaɗai na fiddo second class honour upper. Don haka idan ka dubi fuskar Dr. Habib daga duba na farko, za ka fahimci tsantsar farin ciki da yake ciki. To haka 'yan uwa da masoya na cike suke da godiya ga Allah. Mun dawo da daddare a ɗaki na, Mami ke tambaya ta wai wane ne shi wannan Dr. Habibu. Ne mata bayanin sa da abin da ya kamata ta sani game da shi. Ta ce, "Kin tabbatar kina son sa har cikin ranki?" Na ce, Da ba na son shi Mami, ya za a yi na bari har magana aure ta gifta a tsakaninmu?" Mami ta yi murmushi mai ƙunshe da ma'anoni da dama ta ce, Kausar kenan, ban san shi zaki daina yin abubuwanki na ƙuruciya ba." Mami, ban gane ba. Ba nufi na ki gane ba, amma ni na gane. Damuwar ki yi aure ne don a daina yi miki kwakwazo yasa kika fidda wannan mutumin. Amma ki nutsu ki bi komi a hankali. Ni ma akwai abubuwan da nake dubawa ne. A hankali komi ya za ya warware maki da yardar Allah. Na yi nisa a cikin tunanin kalaman Mami har ban san yaushe ta fita daga ɗakin ba. Ta barin da cunkusasshen tunani. Ta ɗauki Fatima da ke ta rikici ta sa zani ta goya ta a bayanta suka nufi wurin Hajiya. Wannan na nufin Mami ba ta goyon bayan tarayya ta da Dr. Habibu? Wannan na nufin Dr. Habibu bai samu karɓuwa a wajen Mami ba? Wannan na nufin ina shirme ne ba soyayya ba a gidan ma a gurin Mami? To in ban yi auren ba, me take nufi da in yi? Ba zan bari Mami ta yi min tsakiyar da ba ruwa ba. Sun koma America ranar Lahadi suka bar Mukuli saboda za su je ya gaida dangi a Haɗejiya shi da Justice. Sai da suka je suka dawo sannan ya booking flight ya leƙo ɗakina da daren ranar ya ce, "To Kausar, da alheri, sai Allah ya sake dawo da mu." Na ce, "Safe journey, Mukulis." Muka dubi juna muka yi dariya cikin tuno ƙuruciyarmu. Da sati ya zagayo na soma haɗa kayana domin komawa Jos kamar yadda muka yi da ya Hajara. Hajiya bata ji daɗi ba, to amma ba yadda za ta yi domin zan fi samun sukuni a can ɗin fiye da nan gidanta. Ko dan Hauwa'u da ta lura tamu ta zo ɗaya, na kuma roƙe ta da ta bani Little Fatima in tafi da ita. Za mu dinga zuwa akai-akai tana ganin mu. Hajiya ta ce, "Anya Kausar, ba wani abin muka yi miki ba kike gudun mu?" Ne dariya na ce, "Ni kuwa Hajiya, me za ku yi min a duniyar nan da zan guje ku a kan shi?" Ta ce, "To ki bar min Fatima in dinga ganin ta ina jin daɗi." Dole dai don farin cikin Hajiya na tafi Jos ba tare da Fati ba. Kwana na 3 kacal dakta ya zo. Mun sha hira mun more. Da zai tafi ya ce ya dace cikin watan nan ya turo magabatansa a ajiye wata kwakwaran magana. Na ce ba yanzu ba, sai na ƙare NYSC. Yanzu kuma da zancen ya je wa Justice ko Baffa Lawal, duk cewa za su yi a yi auren yanzu. Ya ɓata rai sosai ya ce, "Amma dai ba haka muka yi da ke ba ko Kausar?" Na ce, "Ka yi haƙuri dakta, gaggawar ce ba na so." Ya ce, "Shekara guda muna tare Kausar, ai ina tunanin ba mu yi garaje ba ko? Kina tunanin zan iya jiran ki har wata shekarar again?" Na ce, "Ba ka fahimce ni ba dakta, at least in fara NYSC ɗin. Ko ban gama ba, idan na gamsu da lokacin da ya Da ya yi mani sai na yi maka magana. Ya yi shiru bai ce komai ba. Haka muka rabu zuciyar shi babu daɗi. Bai yi fushi ba dai, ya ci gaba da zuwa wajena a weekend. Ni kuwa ina tunanin maganar mami ne na cewa in bi abin a hankali, in yi wa zuciyata kyakkyawan jagorancin. Posting ɗina na NYSC ya fito, na samu an bar ni a arewa, inda aka tura ni jihar Kaduna. Na fara bautar ƙasa ta cikin kwanciyar hankali a sakatariyar gwamnatin jihar Kaduna. Da muka samu sararin bayan watanni 3, na je Kano na gaida Hajiya. Na ga Fatima ta ƙara wayo. Dakta Hajiya har KD wajen sau uku. Hajiya ta ce haka tun barinki gidan nan kafafun shi basu bar ƙofar gidan nan ba, yana zuwa yana gaida mu. Na ce bawan Allah kenan. Na fiddo waya na kira shi, na ce yau dai gani a Kano. Ya ce kai haba, to gani na isowa yanzu. Na ci mashi a ɗakin baƙi ɗauke da Fatima. Tana ganin shi ta wangale baki ta ce uncle. Ya karɓe ta ya ce my dear Fatima, matar Sadiq. Na yi dariya na koma ciki don samo masa abin jiƙa maƙoshi. Mun nisa da hira ya marairaice ce saboda Allah Kausar, ki tausaya mana a sanya ranar auren nan haka. Na ce na amince dakta, Allah ya ba mu sa'a. Saboda farin ciki dakta rungume ni ne kawai bai yi ba. Muka yi sallama ya tafi da niyyar a ranar zai kai zancen ga mahaifiyarsa don ta sanar da baffanninsa. Tun dai rabuwarmu da dakta akan hakan, to ban ƙara jin ɗuriyarsa ba har na koma Kaduna. Sai da na kwanaki 7 da komawa ya kira ni a waya. Kin ji ni shiru ko Kausar? Muryar shi kamar ta mai fama da mura. Ban nuna mashi na damu ba. A haba, na san yanayin aiki ne. Ya bata shiru na dan lokaci kafin daga bisani ya ƙarfin halin cewa magana dai ba za ta yi ta waya ba, zan zo on weekend sai mu tattauna sosai. Jikina a masifar sanyaye na ce to, dan na fahimci ba lafiya ba. Dakta bai zo ba sai ranar Lahadi da yamma. Har na fidda rai da zuwan shi. Ƙarfe 5 na yamma ya kira ni ya ce in same shi a inda muka saba tsayuwa. Yana cikin motar shi Toyota Camry, kafar shi ɗaya a ciki ɗaya a waje, da waya a kunnen shi yana magana. Tun daga nesa na fahimci dakta ya rame ya fita hayyacinsa kamar wanda ya kwana 7 kan gadon asibiti. Na buɗe ɗaya ƙofar na shiga na zauna. Tun kan na idasa zama na soma koro mishi tambayar dalilin ramar shi. Ya ce Kausar, you are my life, idan na rasa ki ban san yaya ragowar rayuwata za ta kasance ba. Na samu Hajiya da zancen mu amma ta nuna min bata amince ba. Saboda me? Na tambaye shi, ƙirjina na dukan tara tara ba uku ba. Ya ce zancen da zan yi miki kenan, akwai wata yarinya Jamila, ƙanwar marigayiya matata Madina. The same parent da iyaye suka ga ya kamata na aura a can baya, har suka gabatar min da magana. A lokacin na amince har na ce su jiraye ni zuwa wani lokaci. A lokacin ne kuma na game da ke. Na ji nan duniya ke kaɗai nake so, a take kika sauya min akalar rayuwa. Don haka ranar da na kai ma Hajiya zancen ki, abin da ta fara tambaya na shine yaya kuma zancen Jamila? Hankali na ya tashi dan shif na mance da ita tun daga lokacin da na shiga da kika shigo rayuwata. Na yi ƙoƙarin in fahimtar da Hajiya amma ta kafe. Ƙarshe dai na takura sai ta ce sai dai in haɗa ku biyu in aura. Na yi saurin ɗago ido ina na dube shi. Babu alamun wasa a zancensa, don haka na mai da kaina ƙasa na sunkuyar. Ya ci gaba cewa ba tare da ya saurari ta bakina ba, ba ni da zaɓi banda in amince da hakan saboda tsoron kar a hana mini aurenki kwata-kwata. Daga ni har shi shiru muka yi cikin rashin sanin abin yi. Kai idan ka gan mu sai ka rantse mutuwar iyayenmu aka aiko mana. Daga baya dakta ya buƙaci jin ta bakina, na ce ya bar ni sai na yi shawara tukunna. Da na je Jos a ƙarshen satin nake gaya ma yaya Hajara yadda muka yi da dakta. Ta ce wannan shirme ne, sai dai in shi ma dama yana son yarinyar. In ban da haka babban mutum kamar shi dakta a ilimi a ce za a yi mishi irin wannan auren ya yarda, ai ba zai yiwu ba. Shi dai yana so kawai, don haka ya rage naki ki yarda ko a'a, tunda dai in kin ƙi shi ma wani mai matar dai zaki aura tunda sunanki bazawara. Na ce ni fa ya Hajara ko da matan ba wata muguwar soyayya nake ma dakta ba, kuma mami ta faɗa dama dai kasancewar shi ba shi da matar ne ya fi jan ra'ayina. To tunda yanzu yana da mata ai ya zama ɗaya da sauran zawarawa na. Ta ce abin da nake so da ke Lanto, ki dage da addu'a Allah ya kawo miki miji na gari wanda zai so ki saboda Allah ba don wannan baturiyar fatar taki ba. Maganar gaggawar yin aure ki ajiye ta a gefe, ki fuskanci abin da ke gabanki, ki nemi zaɓin Allah amma ba zaɓin zuciyarki ba. To da nasihar yaya Hajara ne amfani na soma yaki ce Dr. Habib, musamman da aka sha bikin shi da ƙanwar matar shi Jamila suka tare a cikin gidajen malamai na Old Site. A yadda yake nufi shine wai daga baya za a zo A yi nawa bikin idan na ƙare NYSC. Don haushi na goge lambobin shi daga wayata. Na canza layin waya duk saboda shi. Shi ma tun da ya soma ɗanɗana zuma amaryar shi, ko ɗuriyar shi ban ƙara ji ba, maza kenan. Da haka na ɗauki al'amarin mayaudaran mazan wannan zamani na ajiye a gefe. Masu cika mace da daɗin baki har sai ta ji kanta uwa mai kumburin mai kambun sarauniya, sannan su yakice ta. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake cewa mu wani lafiya.